Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, a gurguje ina so zan ɗan yi magana takaitacciya akan wannan maudu'i da aka ga mun sanar kuma mun rubuta a matsayin shine unwani na wannan muhabara ko na wannan takaitacciyar lacca, shine Izala ko Masussuka, wanne ne ba wanne ne ba. Abin da ya jawo zan yi wannan magana shine diba da hayaniyoyin da suka yi ta faruwa a wannan ɗan tsakani, a musamman mas'alar Kano da abin da ya faru a Kano da kuma yadda ya zama wani issue da ya mamaye ƙasa, ko in ce ma ya mamaye dukkan wasu yankuna da ake magana da yaren Hausa, ba wai sai cikin Najeriya kawai ba. Malamai daga kowane ɓangare da kuma kowane sassa na ƙasar Afirka inda ake magana da Hausa, kowannen siyasa bakin shi a cikin wannan matsala, wadda a haƙiƙa asalinta matsala ce wadda ta shafi darajar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma lil asfu shadid, wasu suka zo suka juya ta ta koma ƙungiyanci, kuma suka yi intisari wa ɗan ƙungiyarsu, suka manta da haƙƙin manzon sallallahu alaihi wa sallama, har ta kai manyansu suna fitowa su ce aƙidar wannan da abin da ya faɗa aƙidarsu, in har za a kama wannan wanan a ɗaure, to suna gaya gwamnati fa ta san cewa ba ta da wuri, saboda dukka masu irin wannan aƙidar sai an kama su, saboda abin da ya faɗa shine ra'ayinsu, shine aƙidarsu, wal iyadu billah. Wanda haƙiƙa kafin yau, kafin wannan karan, an taɓa kama wani wanda kuma da hannunsu bisa zargi iri ɗaya da na wannan, in har na wannan bai fi wancan haɗari ba. Amma suka ce lallai lallai wancan ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a daidai lokacin da suka ce shi kuma wannan nasu bai zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. An gama wannan, wanda abin mamaki, wannan mutumin da ya yi suƙul da baka a janabin manzon Allah, wanda daga ƙarshe majalisar shura suka kirawo shi, da kanshi ya fito yana ba da haƙuri bayan an yi maganganu dogaye. To shin wai daman ma'anan ba da haƙuri ɗin, ka taɓa yin abin daidai kuma sai aka ce ka ba da haƙuri? Don duk lokacin da aka ji an ce wane ya ba da haƙuri fa, ma'anan shi ya yi abu ba daidai ba, babban dalili kenan. Sannan an yi ta tuhume-tuhume, wanda ni akwai wani gaba da na so a ce su kansu majalisar shura sun kalli wannan, ban sani ba ko sun kalla, tun da ni ban kalli full zaman da aka yi ba. Kalmar halaka da ya danganta wa aljanabu tahir, wanda wannan kalmar na danganta wa malaman shi amma ba ta yi daɗi ba. Wannan sai ya nuna mun cewa ashe su kansu ba su yadda danganta kalmar halaka ga mai daraja abu ne da ya dace ba. Sun yadda su yaƙi wanda ya danganta wa malamansu, amma suna ganin wanda ya danganta wa Sayyidina Rasulullahi wannan kalmar, wai shi ilimi ya bayar. To duk da wannan kataubarar da ya a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abun mamaki sai ya zama celebrity, sai ya zama abun girmamawa a taro, wani taro da aka yi a Kaduna, ya zama shi suke so da gani. An ambaci sunan shi a Sultan Bello lokacin da ake gabatar da muhadarori, masallaci ya kaure da kabara, wai an ga wani gwarzo, wal iyadu billah, wanda gwarzantakar fa ba wani abu ya jawo ta ba, taɓa aljanabu tahir sallallahu alaihi wasallam. So da wannan abun an gama shi kenan. Sai kuma yanzu suka zo, mutanen nan suka yi declare cewa suna neman haɗin kan wai mu al'ummar musulmi, wai a haɗu da mu a zo kuma a yaƙi wani masussuka da sunan wai yana yi wa manzan Allah ɓatanci, yana zagin manzan Allah a maganansu. Na farko, abin da nake so in faɗa, mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya, almajiran Shehu radiyallahu ta'ala anhu, aƙidar masussuka daban, aƙidar mu daban. Domin Ana danganta wa Masussuka ƙin yarda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma in ce shi ma kanshi yana itirafi da cewa bai yadda da Bukhari, bai yadda da Muslim, bai yadda da dukkan waɗannan littattafan hadisan ba, yana kallon su a tatsuniya. Mu kuma a wurin mu, Shehu Mu Shehu radiyallahu ta'ala yana ce ba ma wani addinin da za a yi bayan an ban Qur'ani an bar sunna. Halid dinu ghairu dhikri was sunnati allati 'ala al-Mustafa sahhat fa tilka dawa'i. Yace ai shin yanzu akwai wani addini wanda za a same shi wajen Qur'ani da sunnar da ta inganta daga Annabi Muhammadu? Yace to Qur'ani da sunnar da ta inganta daga Annabi Muhammadu su ne warakata a lokacin da na samu cuta, ma'ana da su ne ake addini. Wasu da haka aƙidar duk mai sukar hadisai da ƙaryatawa cewa bai yadda da hadisai ba, ba aƙidar Batijani ba ce, ba aƙidar ɗan Faida Shehu ba ce radiyallahu ta'ala anhu. Dan haka aƙidar Masussuka daban, aƙidar mu daban. Kuma mu ba mu yadda ana yin addini da wani Alƙur'ani da ingantaccen sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda Shehu ya faɗa ba. To amma ba shine mahallin shahid ba, ko in ce ba shine a mahallin niza ba. Mahallin niza ɗinmu da mutanen nan shine sun ce a yaƙi Masussuka sai dan ya ƙaryata hadisan manzan Allah. To su ɗin gaskata hadisan manzan Allah suke yi? Ina so idan muna kallon wannan babin, to fa sai mun fahimta da zurfi cewa akwai kamanceceniya tsakanin Masussuka da Izala in dai aka dawo cikin hadisan manzan Allah. To a nan ne ma har nake ganin in har a ce ƙara Masussuka ba, to ba za a ce ƙara Izala ba. Dalili kuwa, uwa kar aka ta asubanci nake, kar a ɗauka sukan wata ƙungiya nake yi ko kuma a kare wata. Magana ce ta gaskiya da insafi da nake zato ni dai adalcin da zan iya yi kenan abin da na fahimta. Kafin in wuce nan gabar, ya kamata a san cewa mu muna itirafi da musuluncin dukkan musulmi. Mun yi itirafi da musuluncin ɗan Izala, mun yi itirafi da musuluncin ɗan Shi'a, mun yi itirafi da musuluncin ɗan Salafiya, mun yi itirafi da musuluncin ɗan Ƙur'aniyun, mutanen Masussuka, mun yarda. Amma me ya ƙunsa bayan sun faɗi kalman shahada, me ya bi baya, me suka aikata, wannan kuma fa hisabuhum ala Allah. Umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la ilaha illallah ko hatta qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqil islam wa hisabuhum ala Allah. In dai ka faɗi la ilaha illallah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce shikenan, ka tsara jininka da dukiyanka da ranka, babu wani abu da zai biyo baya. Abinda ka aikata a gefen la ilaha illallah, hisabinka Allah ne zai maka, amma a wurin musulmi kai musulmi ne. So da haka ya kamata mu san wannan. Kuma kiran da jagoran mu Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari yake yi, yana kira zuwa ga a yi itirafi da musuluncin kowane musulmi, a zauna lafiya, a inda aka haɗu a haɗu, inda aka rabu a rabu. Mun haɗu da 'yan Ƙur'aniyun a Ƙur'ani, amma mun rabu da su a mawkifinsu akan hadisi. Saɓanin wasu da za su yi kira zuwa ga haɗin kan musulmi, amma za su yi su ƙare ba za ka ga Shi'a ba, za su yi su ƙare a wurin masu ce sun yi declaring faɗa da Ƙur'aniyun. A'a, mu muna kallon lallai aƙidar su daban ko fahimtar su daban, fahimtar mu daban, amma me zai hana mu zo mu fahimci juna inda muka haɗu? Ba kuma wai ana nufin mu haɗu mu daina wa juna wa'azi ba. In muka ga kuskuren wani, za mu faɗa da girmamawa, mu ce masa abu kaza ba mu fahimce shi mu a addini da fahimtar mu ba. An fahimta? To wannan kenan. To idan muka kalli, in muka isa zuwa ga inda nake son zuwa, idan aka ce Masussuka laifin shi shine ƙaryata hadisan manzon Allah, to ai Izala ma suna ƙaryatawa. Domin wannan hadisin da ake ta magana akan shi, mun sani hadisi ne wanda kafin Izalar yau sama da shekara 1200 da wani abu ko da 300, 1200 da wani abu, marwaita hadisi sun ruwaito hadisan nan. Kuma an ruwaito hadisan nan aƙalla daga sahabbai guda biyar. Akwai riwayar da aka yi daga Sayyidina Anas ibn Malik, hadisin nan da ya kawo rigiman Kano nake so in gaya muku.
Akwai riwayan da aka yi daga hadisin Sidna Anas ibn Malik, akwai riwaya daga Sidna Al-Abbas, akwai riwaya daga Sidna Abdullahi ibn Abbas, akwai riwaya daga Sayyidina Abdullahi ibn Umar, akwai riwaya daga Sayyidina Abu Huraira. Duk sun ruwaito sahabi biyar, an ruwaito daga sahabai biyar daban-daban. Yayin da aka samu hadisin da an ruwaita daga sahabi guda ɗaya wanda shi kuma ya zo da kwata-kwata da malamai za su mun san ya ake mu'amalantar idan aka samu ta'arudul adilla, wannan dalili ya zo da kaza ko wannan khabar ya zo da kaza, wannan khabar ya zo da nashi, suka ci bamban. Akwai ai turuqul jam, in sun gagara ai tarjihi, in suka gagara ai waqf. To wannan hadisin na Abdullah ibn Abbas wanda shi kuma ya ce an jaddin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kakan shi shine masa khidani rana bakwai, ba zai taɓa soke wancan hadisin ba, min karamati ala rabbi anni wulidtu makhtunan masruran. Ba zai goge ba, ba zai goge ba. Malamai sun kalli yadda za su iya jam'in waɗannan hadisan guda biyu ba tare da an jefar da kowanne ba. To amma abin mamaki, yau sai ga hadisin da aka ruwaito shi daga sahabbai biyar aƙalla, wai an ce ƙarya ake, an ƙaryata shi. Kuma waɗanda suke magana yanzu, misali al-Imamul Hakim mai Mustadrak ala Sahihain ya ce wannan hadisin an ruwaice shi da tawaturi, amma sai aka samu al-Imamu Zahabi, wannan Zahabi ɗin nan na ƙarni na bakwai, ya zo yana musunta wancan maganan ta al-Imamul Hakim. To amma abin mamaki, shin al-Imamul Hakim bai san ƙa'idoji ba ne, ko kuwa kai ka yi imani iya abin da aka rubuta shine iya abin da waɗancan huffazin suka haddace? Ba shi ba ne. Saboda idan kamar al-Imamul Hakim ya ce maka akwai wata riwaya mutawatira, wa in kana bai rubuta ta ba da isnadi da misali, to a san dai ce al-Imamul Hakim ya san me yake yi lokacin da ya ce tawataratul akhbar ala anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam wulida makhtunan masruran. Ya san me yake lokacin da ya faɗa. Sai ga Zahabi ya zo yana masa inkari da wannan. Amma ya kamata mu yi adalci, shi kanshi Zahabi sai da ya kawo hanyoyin nan aqwal guda uku na maganan khitanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai dai yayi ikhtiyari dai ƙarshe. Kuma abun mamaki, cikin malaman da ya kawo ya ce sun ce wannan hadisin maudu'i ne, kuma ƙaunin ra'ayin shi wannan malamin kuma akan kanshi shine ya yarda da wannan ƙadiyar cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mahtunan masrur, wa in ka kuma an ruwaita cewa ya saka shi waccan riwayar a cikin mawdu'at. Ba za a yi tunani ba? Shin cikin maganganun shi dole akwai karo. Ya ce hadisin mawdu'i ne, amma mawqifin shi shine ya yarda an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mahtunan masrur. Dole sai kun zo kun duba waɗannan maganganun nashi guda biyu, wacce za a ɗauka, wacce za a aje. Amma me yasa nake duk wannan magana? Sai suka ɗauki magana da tafi musu daɗi, suka ƙaryata hadisin da bai musu daɗi ba. Dan Allah, da wanda ya ƙaryata hadisi 1000 da wanda ya ƙaryata hadisi ɗaya, diya su nasu masu ƙaryata hadisi. Na ɗaya kenan. Na biyu, inda nake gani har ƙare-ƙare Masussuka da waɗancan, shi Masussuka karan farko da ya ce ya ƙaryata hadisi, sai da ya kore wa annabi shi cewa annabi bai faɗa ba, tare da na san cewa kuskure ne wannan mawkifin nashi kuma ba gaskiya ba ne, amma dai aƙalla bai kai yayi jara'a cewa annabi ya faɗa ya ƙiya ba ne, sai da ya musunta cewa annabi ya faɗa sannan ya ƙiya. Wato kenan aƙalla Masussuka yana so ce ni ba annabi nake gardama ba, su Bukhari su Muslim nake gardama. Aƙalla ya rage level na girman wanda zai wa gardama daga cewa ya ƙi ya bi zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙi ya bi zancen su Bukhari ko kula da Masussuka. Ina jaddadawa, ba ma tare da wannan aƙidar, amma dai bai iya kai magana zuwa ga annabi sannan ya ƙaryata ba. Masu waɗannan mutanen zaka ga sun janyo hadisi, sun dage akan ingancin hadisin, haka ne kuma ba ta'awili, amma in ka ce su je su aikata ko ba za su iya ba. To wannan me suka yi kenan? Na farko, Ga hadisin Ummu Haram wanda daman ba a daɗe ba da wuce matsalar shi. A hadisin sun tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je gidan wata mata, wadda mun yi karatu akan wannan hadisin. Masu cewa wannan matar Ummu Harami muharramar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kauli ne mai rauni, kauli ne wanda malamai sun bi sun bi sun ce sun kasa gano wajen tahrim din, a ina ta zo muharramar shi. Babu wannan suka samu, babu. To amma hakan sun ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ta dafa masa abinci ya ci, ya zo ya kwanta akan cinyarta. To abinda muke faɗa, mun ce wannan hadisin a tsaya a dirasan shi da kyau. Sun ce a yadda ya zo da lafazin shi haka za a ɗauke shi. To abinda nake so yau, ina so ɗaya daga cikin malaman izala ya gwada wannan sunnar, shi ma ya je gidan wani almajirin shi, ya samu matar almajirin ta dafa masa abinci, in ya gama cin abincin sai ya kwanta akan cinyar ta, ya kwanta yana bacci, tana gyara masa kai. Da Allah ya haka. Ban taɓa jin malamin izala da ya wannan ba. Amma fa sun ruwaito cewa manzo Allah ya wace su ahlus sunna ne, duk abin da annabi ya aikatawa suke yi. Me yasa har yau ba a samu wani malamin izala Me yasa? Shin wai bayan sun ruwaito, sun inganta, sun tabbatar, ƙaryatawa suka yi wajen aiki? To da wanda sai da ya tabbatar annabi ya yi sannan sai ce shi ba zai yi ba, da wanda shi kuma ya ce daman ma annabin ba bai faɗa ba, bai aikata ba, shi bai yadda da Allah, cikin su yawa manzo Allah rashin kunya a cikin su. Ɗaya kenan. Na biyu, ƙeƙashe wasu akan hadisin sibaɓaci ƙaumin ɗin nan, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je wata bola, ya bawali ya kama shi sai bawali a tsaye. Sun ƙeƙashe ƙasa tare da wannan hadisin na maganan bawali. An kuma ruwaici wani hadisi daga sai da Aisha tace duk wanda ya ce maka manzo Allah ya taɓa yin bawali sau a tsaye a rayuwar shi, kace ƙarya yake, inji ne. Sai suka bar na wancan na sai da Aisha din na ƙaryata hadisin bawalin, sai suka ɗauki na tabbatar da cewa manzon Allah ya yi bawali a tsaye. Kaga yanzu sun ruwaito, sun tabbatar, sun inganta, amma wani malamin sai taɓa yin bawali a tsaye? Shin yanzu suna nufin bayan sun ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun tabbatar, sun inganta, amma ba za su yi ba kuma a matsayin su ne ahlus sunna? Saboda suna ganin su naƙasu ne a wurin su, malami ya je ya kwanta akan cinyar mata almajiran shi naƙasu ne wajen ustaz, yin bawali a tsaye na kasu ne wajen ustaz, amma bai su damu ba a danganta wa manzon Allah, kuma ita rigima da su akan cewa wannan hadisin ba ta'awili ba, isnadi ya inganta, matani ya inganta, ma'anan kuma yadda ta zo haka za a ɗauka, ba ta'awili ba komai, duk sun yarda a danganta manzon Allah. Amma kuma fa a daidai wannan lokacin sun ki aikatawa. To da Allah, da su da masussuka su duk biyun ba ƙaryata hadisi bane wannan? Ƙarama shi sai da ya sauko ya korewa annabi sannan ya ƙaryata. Su fa sun tabbatar wa annabi sannan kuma sun ƙi. Ga hadisin hoto, wannan hadisin na hoto gashi tabbatuwan shi ya tabbatar su. An ce mun Albani, wancan mai hadisai, ba Albanin Zaria ba, Albanin Bature, an ce mun in ya inganta in saha, har ya mutu bai yadda an yi mar hoto ba. In ka ga hoton shi, satar ɗauka aka yi, amma ba da izinin shi ba, shi ya shirya shi amar ba. Wato saboda tabbatar da gaskiya da wancan hadisin masu hoto da waɗanda aka hoto wanda ya cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da malik shi ma yana hoto. To wannan kenan. Baya ga wannan, to maganan hoto sun ruwaito, sun tabbatar, amma fa duk ana yi musu. In ma ba a yi musu, to kowa da hoto a jihun shi, kuma ba wanda ya san ya ce sun ya taɓa zuwa aikin haji. To bayan sun da tabbatar cewa tunda ya yi passport, ya yi visa, ni ba san wata visa ko wani passport da ake ba to ba. Sun tabbatar da wannan, sun saka kafa sun shure kuma su ahli sunna. Da Allah, shi wannan ba ta hadisi bane? Bayan sai da kuka tabbatar wa annabi aikin, kuka tabbatar masa zancen, sannan kuka ki, kuma har yanzu kuna na a sunna. Ashe idan muka bi Mutanen su ma suka ƙaryata a kan kansu suna nan ba iyaka. Duk wanda ya musu daɗi su tabbatar, wanda bai musu daɗi ba su ƙaryata. Amma kuma wai har yanzu nan suna ce wani yana ƙaryata hadisai, tare da cewa shi sai da wa annabi sannan ya ƙaryata, ko kuma sai da wa annabi sannan ya. Saboda abin da nake kira zuwa gare shi shine, mu al'ummar musulmi ba za mu taɓa yarda wato ma'ana masu ƙaryata hadisi masu gata, don su masu gata ne kawai, masu ƙaryata hadisi saboda suna da gata, su haɗu da al'ummar musulmi wai dan a yaƙi wani mai ƙaryata hadisi. So da haka ina ganin ba za mu yadda da wannan ba, kuma ba za mu goyi bayan wannan ba. An yi a Kano, an sha mu, kuma mun warke. Yau dai gashi kun zo kun saka wani a kafas na ittiham cewa ya zagi annabi. Dan uwanku ya zo ya maimaita irin shi harafan bi harafin, kun zo kun bashi kariya. Ashe mun yarda ƙarya ne, ba annabi ba ne a gaban ku. Saboda haka yanzu ma wannan da kuke so ku sa ƴan uwan mu sufaye musulmi su shiga bayan ku domin a zo a yaƙe shi, za mu yi ba. A ƙyale Masussuka ya je ya ci gaba da da'awar shi, kuma ku ci gaba da da'awar ku, kuma mu ci gaba da tamu. Yana da yancin shi na ɗan ƙasa, yana da yancin shi na shi musulmi ne. Ala ayyi hal dai mu ba za mu iya cire shi daga addinin musulunci ba, sai idan ya ce mana wannan maganganun ke ƙaryatawa na annabi ya faɗa amma na ƙaryata, wannan shi da kanshi ya san ya fita daga musulunci. Kuma ko ta yayi daga musulunci, ai kiristoci ai muna da pagan. So da haka yana da haƙƙin shi ba wani kira da za a yi wa gwamnatin mu ta Katsina a ce wai su zo su kama Masussuka ko na makamancin wannan. Naga ana fara tarwijin wannan, wai wani daga wajen Adamawa yana ba gwamnan Katsina wa cewa a kama musu Masussuka. Da girma gwamna, kaka yadda, kar a tunzura maka siyasar ka, kar a tunzura maka jihar ka, kar a tunzura maka zaman lafiyan jihar ka. Abinda kake yi yanzu na ƙoƙarin samar da tsaro a jihar Katsina, wanda duk mun shaida, muna maka fatan Allah ya dafa maka, Allah ya tabbatar da wannan yunƙuri, kuma muna goyon bayan ka 100% cikin wa'azozinmu da addu'o'inmu. Allah ya zaunar da jihar ka lafiya, Allah ya ya sauke nauyin da ke wuyanka. Kar wasu mutane su koma tsakanin Gombe da Adamawa su zugo ka, ka zo ka ƙara samar ka wani tabo. Ba fata muna da abin cewa a kai, kuma insha Allah za mu ci akan wannan mas'ala. Na fata Allah tabaraka wa ta'ala ya zaunar da jihohin mu lafiya, ya zaunar da yankunan mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Waɗanda suke fakewa da addini amma su siyasar su, Allah ka mana maganin su. Ba za mu yadda ba, muna nanata, ba za mu yadda ba. Kuma duk wani wanda ke tunanin zai zo ya ba ku haɗin kai daga cikin da'irar sufaye domin ku gabatar da wannan ajandar, tunda mun san ba addini ba ne a gaban ku, ba manzon Allah ba ne a gaban ku, to muna gaya ma kowaye sufin da yake so ya shiga bayan ku akan wannan dambarwar da wannan badakalar da wannan deal ɗin, ya shirya cewa zai tare mu, dan ba za mu bari ba. Wannan shi da abin da muke faɗa. Ku je ku yaƙi Masussuka a wa'azozinku, ku gamsar da mabiya da hujjoji akan illolin shi, kamar yadda mu ma muke yi. Muna gamsar da mabiyanmu akan cewa babu wani addinin da za a yi shi ba tare da hadisan nan ba, Bukhari da Muslim da ƴan uwan shi marwaita hadisi. Mu mun yadda abin da ya inganta daga cikin ruwayoyinsu mun inganta, kuma muna aiki da shi gwargwadon abin da za mu yi. Kuma wannan shine aqidar mu, ba mu da aqidar Masussuka. Amma wala yajrimannakum shana'an qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu. Saboda muna da bambancin aqida da shi, ba kuma za mu zo mu sa gwamnati ta hana shi yancin shi na ɗan ƙasa ba, yancin shi na addini, ba za mu yi wannan ba. Ya je ya yi, mu za mu yadda yake. Shi ma ai ba da ƙarfi ya ce a hana izala ba, tare da shi ma ba ta, amma da wa'azi ne yake ko. To mu ma mu ci gaba da wa'azi, mu gamsar da mutanenmu cewa abin da yake da'awa zuwa gare shi kuskure ne, kuma bakin gwargwado muna yi, bi iznillahi ta'ala, kuma za mu ci gaba da yi. Amma dai a ce za a matakin hukunci akan yana da wata fahimtar addini, ai ba hadisi ya riga tawara.
Kai wa'azi ka kuskurantar da shi, waɗanda suka fahimce ka su bi, haka ake da. Amma ka ce wai kai ba za ka iya gamsar ta karya shi, ta ina ake irin wannan? Wai ba ka da kanka bane karatun ka fitar da mabiyanka cewa masu kana sai ka yi ta'awun, sai ka yi isti'ana da gwamnati. Algata wala, wannan ba addini bane, wannan ba girma bane, wannan ba abin da ya dace bane. Kuma maganan ƙarshe da zan cika da shi dai, wanda ba daman na faɗa, duk wani daga cikin sufaye da yake ganin zai ba da goyon baya a wannan badakalar, ranar da ya ji mun fito mun tsaya a gaban shi, kare sai mu masa ba daidai ba. Amma idan zai fito a sunan shi na shi na mataimakin Izala, zai haɗu da 'yan Izala su je su yi maganin masussuka, ya je ya ce ni suna na wane, ba ina masala ɗariƙa ba ne ko tasawuf, ina masala kaina, zan je in goyi bayan Izala mu murƙushe masussuka, to wannan ya je, ba za mu ce masa uffan ba. Amma da sunan ɗariƙa, da sunan sufanci, ya ce zai yi haɗaka da wannan waɗanda su ma suna ƙin hadisan annabin, sai ma sun duba hadisan ka kawo darajar manzon Allah rusa. Ga hadisin ganin Allah na Sayyidina Abbas, Abdullahi ibn Abbas, wanda yake cewa ra'ahu, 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 manzo Allah ya ga Allah, amma sun kekashe ƙasa sun ce sam ba ai ba, saboda yan an danganta manzo Allah ganin Allah, suna ganin an girmama Annabi Muhammadu, saboda ka ba sa so. Yanzu wannan maganan wuli da maktunan ɗin nan, sai da aka zo ana wata, sai da aka kawo wata shubha, ai a wurin Larabawa ba wanda duk aka haife shi da khitani, ai wannan nakasu ne. Kai har yanzu baka gane duk abin da ya shafi manzo Allah daraja ba ne yake. Yanzu in ba haka ba, ummiyanci a wurina da wurinka kamala ne ko nakasu? Amma wurin manzo Allah kamala ne, amma wurina ni da kai nakasu ne. So ko nakasu ya jingini manzon Allah, daraja yake yi. Allah ta mala, in baka gane wannan karatun ba, a cewa wani ya zo ya samu wani daga cikin khalifofi, sai khalifan yake ce masa: balagani annaka la taqra'u wa la taktub wa annaka talhanu fil kalami wa annaka la taqsha. Yace an bani labari kana da aibobi guda huɗu, an ce mun baka iya rubutu ba, in an rubuta an ba ka karanta ba, an ce in kana yin kuskure a ka'idojin Larabci, ce mun ma ko baka iya waƙa ba, ka da san waƙa. Sai ma da ake tuhuma sai cewa amma da ce mun ina lahani a cikin zance, wannan kuskure ne, da yawa harshe yakan rage ma'ana, wannan na yadda. Sai amma da kace mun bana rubutu, bana karatu, bana waƙa, ya tabbata manzon Allah baya rubutu, baya karatu, baya waƙa. Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Sai wannan basarakin ya ce da na tuhume ka da laifi guda huɗu, yanzu ga na biyar ya bayyana. Sai ce ai manzan Allah sun zo sun yi su. Kar in dai tsawaita, insha Allah ta'ala dai wannan shi abin da nake so in nabbahar da ƴan uwanmu zuwa gare cewa in dai ƙaryata hadisin Izala ma suna ƙaryatawa, kuma sai su ruwaito, sun tabbatar, sun inganta, sannan su ƙi. Ƙin yin me yake nufi? Ƙaryatawa. Ƙin yin ƙaryatawa, wato sun yarda theory ya inganta amma practical ba zai ba, kuma amma magana su ce su ne ahlus sunna. Allah ubangiji ya tsare mu. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Finish.